Amma da sauran kallo, rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a wata unguwa da ake ce ma Ƙofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 26, kuma ala kulli halin manufa shine a haskaka ma mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labaru masu sahihanci na gaskiya ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta zo da ikirarin cewa za ta yi faɗa da cin hanci da rashawa, kuma wadda za ta yi mulki bisa ga adalci da amana da ihsani da rangwame da tausayi, kuma mai taken gwamnati a kan faifai. Wannan ita ce fitowa ta 26. Kuma a cikin wannan fitowa ga abubuwan da ke biye baya insha Allah. Na farko, ina son in baiwa kwamishinan ƙananan hukumomi haƙuri, Right Honorable Ya'u Umar Gwajo-Gwajo. Me yasa zan ba shi haƙuri? Saboda na tauye masa muƙamansa da matsayinsa da girmansa a cikin mutane. Waccan fitowa da na mashi raddi na ɗaya da na biyu, na manta in gaya ma masu kallo da saurare cewa shi Right Honorable Ya'u Umar Gwajo-Gwajo shi ne garkuwan Daura, shi ne kuma turakin Damagaram, kuma shi ne shugaban manoma na ƙasa chapter ta Katsina, kuma ya yi shugaban ƙaramar hukuma ta Mai'adua har karo biyu. Ga shi kuma kwamishinan ƙananan hukumomi a wannan tafiyar. Saboda haka ya kamata a ce na ba shi wannan matsayi, kowa ya san matsayinsa. Don ka san girman mutum, girman ɓarnarsa ko girman gyaransa. Ya kamata in mutum ya abu sai a diba, shin bai san makaman aiki ba ne ba, koyo yake yi? Ko in mutum ya yi wata ta'asa, sai ka ce duk da an ce wani shi ne kaza, shi ne garkuwa na Damagaram, shi ne garkuwan Daura, shi ne turakin Damagaram, shi ne shugaban manoma, kuma yake aika wannan aika-aika. Shi yasa na ce bari in ba shi haƙuri, in dawo mashi da martabarsa da matsayinsa, don mutane su fahimci da wa suke harka. Amma duk da haka, bayan na ba shi wannan matsayi, sai kuma ga muku cewa abun baƙin ciki, sai ga shi ga matsayinsa na babban mutum, basarake, manomi, ɗan kasuwa, ɗan siyasa, kakaki. Wai sai gashi an same shi 5 ga watan August, 5 fa, satin da ya wuce. Kawai aka yi umarnin kowace ƙaramar hukuma, ya yi umarni aka cire mata ₦1,470,588 da kobo 24. In kai jimlar kuɗi miliyan 50. Sai ya umarnin a cire daga kowace ƙaramar hukuma kuɗi adadi miliyan 50, aka zuba su a cikin account number 10227519704, 10227519704. Wane banki? Bankin UBA. Ya suna account ɗin? Katsina COVID-19. Me za a yi da shi? Ana ci gaba da harkar COVID. Idan ka diba a cikin kasafin kuɗin wannan shekara, babu COVID a ciki.
Kuma ba a yi wani supplementary budget ba, a nemi izinin majalisa, amma saboda sun san matsayin majalisa ba abin da za a yi. Sannan a wannan dai ranar kuma 5 ga wata ya sake ba da umarnin aka cire kuɗi 294,000 da naira 117 da kobo 65 sau 34 miliyan 10. Ina aka zuba? An sa a akawun ɗin MD Kasaroma. Wani banki? Ɗaya a Zenith Bank. Wani banki? Zenith Bank. Wani account number? 1012738 732, 1012738 732, MD Kasaroma. Me za a yi da kuɗin nan? Wai za a yi facin hanyoyi a kuma gina sababbin hanyoyi a cikin garin Katsina. Ka ɗauko kuɗin local government inda ba hanya, ba ruwa, ba wuta, ba abinci, ba kwanciyar hankali, don rashin imani, wai ka zo za ka gyara hanyoyin da ke cikin garin Katsina. Kai ka ce wa'ancin mutanen ƙauyuka dabbobi ne, kuma kuɗinsu ne ake ɗauka. Kuma basarake ne fa mutumin nan. Gashi kwamishina, gashi basarake, gashi tsohon ɗan, gashi tsohon speaker, gashi speaker mai ci, amma hankali bai ba shi cewa abin nan da yake zalunci ne, cuta ce, ƙarya ne, sama da faɗi ne, yaudara ce wallahi. Sannan abin baƙin ciki, aka sake cire miliyan 273. Wannan yaushe aka cire su? Jiya. Daga ina? Jiya aka cire kuɗin nan. Kowace ƙaramar hukuma aka cire kuɗi, kuɗi suka yi total miliyan 273. Me za a yi da su? Wai za a sayi ƙananan ƙananan janaretoci. Me za a yi janaretocin nan? Allahu alam, in ma za a saya ɗin kenan. Me ya haɗa ƙananan hukumomi da sayan janaretoci? Janareta ne matsalar su? Kar ku manta kwanakin baya an cire kuɗi aka ce an sayi janareta 350 kVA aka kai wata primary school a Katsina. Har yanzu ina jiran Right Honorable Gwajo-Gwajo ya gaya mutane wace primary school ce ‘yar gata aka kai ma janareta na mai girman kilo KVA 350, wanda aka cire kuɗin ƙananan hukumi gaba ɗaya na Katsina aka sayo na janareta. Wannan shine ake ce ma shugabanci na zalunci. Kuma idan wannan labarin bai ma Gwajo-Gwajo daɗi ba, ko wani na kusa da shi, ko iyayen gidansa, in ba a kai ni kotu ban yafe ba. Wallahi. Sannan cikin wannan sati da muke ciki, an yi taro sau uku tsakanin Asabar, Lahadi, Litinin, Talata. An yi taro a ofishin sakataren gwamnatin Katsina, Malam Mustapha Inuwa. An tattauna abubuwa da yawa game da wannan dai matsala ta Mahadi. An tattauna cewa a tafi kotu, ittifaƙan kowa ya ce kar a je. Sakataren gwamnati ya share cewa to bari su tafi shari'a court, kotun musulunci. Wani ya ba da shawara, masanin shari'a, ya ce in an je nan ma akwai matsala. Sai wani ya ce to abin da za a yi, a nemi 'yan social media yanar gizo gizo, a yi ta yi ma Mahadi sharri da ƙazafi da yarfel da ɓatanci. Sai aka yi ittifaƙin kowa ya ce eh, wannan mun yi da ayi. Sai aka ce to kuma kowace ƙaramar hukuma yanzu za ta ba da kuɗi. An nemi ƙungiyoyin samari guda 27, suna nan ana ta ƙoƙarin kawo su daga ƙauyuka daban-daban. Za a zo a yi zanga-zanga ta rashin goyon bayan Mahadi da kuma goyon bayan gwamnati. Kowace ƙaramar hukuma za a fitar da kuɗi. Yau ɗin nan ko gobe zan ba ku labarin nawa aka fitar da kowace ƙaramar hukuma, sannan nawa aka ba kowace ƙungiyar samari. Ƙungiyoyi 27 aka ba wannan hakkin tara samari, ana so a zo a yi zanga-zanga ta goyon bayan gwamnati. Sai aka ce to, wani ma ya kawo shawara, to a kashe shi mana. Sai wani ya ce ai har ma ya riga ya kawo wa'anda za su kashe Mahadi, An ajiye su a ɗaki na 27 da ɗaki na 17 a Katsina Motel. To sai aka yanke shawara cewa sakataren gwamnati je ya gaya ma gwamna ga duk abubuwan da aka yanke za a yi. Da ya dawo sai ya ce musu gwamna ya ce ya yarda da dukkan matakan da za a ɗauka, amma dai ban da kisa. To jiya ɗin nan wa'annan wa'anda aka ɗauko haya su yi kisa sun bar ɗakunan su na 27 da 17 a Katsina Motel. Ina za su tafi? Allahu alam. Duk wannan shi ake ce ma fargajaji, shure-shure ne ba su hana mutuwa. Ina roƙonku don girman Allah, duk abin da zuciyarku ta raya muku, ku je ku zartas. Wa makaru wa makarallah, wa makarna makarin, wallahu khairun makirin. Na uku, an kama mutane. A labarin da na karanta shine an kama wasu mutane a ofishin SSG na Katsina, sakataren gwamnatin Katsina, da zargin cewa wai su ke bani labarai, su ke bani takardu. Bayan da aka gama tursasa su, aka ga ba gaskiya a cikin wani zargin, sai aka jiya sai aka sake su, aka ba su haƙuri, aka ce musu yi haƙuri. An gano cewa ba laifinsu ba ne ba, ba su ba ne ba. Abin da aka gano shine Mahadi ke aiko da aljannu da daddare su ɗauka mashi takardu. Sai aka sallame su. To in Mahadi na aiko da aljanu su ɗauki takardu, ku da ke mai turaka aljannu, in na aiko da aljannu, mai turaka ya kama su ya ɗaure su, gari ya waye a kira 'yan jarida a nuna masu gaba ɗaya a interview da aljannu, wa ya turo ku Mahadi? In ko mai turaka aljannu ba zai iya kama aljannun Mahadi ba, it means Allahn Mahadi ya fi aljannun mai turaka, ya fi tsafin masu tsafi, ya fi duban masu duba, ya fi tsibbin masu tsibbu, ya fi masu kafirci masu kafirci. Allah na dogara da shi, shi na sanya gaba, shi ke haskaka mini, shi ke kaman ɗaukin da kuke gani wanda ke firgita ku ya tsoratar da ku ta hanyar da ba na tsammani. Allah na kaman ɗauki. Da ina da aljannu kuma ba na buƙatar su, ni da sai in aika dukkan gidan gwamnatin Katsina gaba ɗaya a ɗauke man daga gidan gwamnatin har ƙasar gaba ɗaya, in maida ta gidan gwamnatin nan wata ƙasa, ko mutanen garin Katsina sa samu sauƙi. Ba na buƙatar aljannu in samu nasara. Nasara nake nema daga Allah, kuma insha Allahu za mu samu nasara. Akwai labaru da suka zo a kafa watsa labarai da kuma sanarwa wadda shugaban ma'aikatan jihar Katsina ya samu hannu, wanda ya haramta ma dukkan ma'aikatan jihar Katsina daga bayyana akan kafa ta dandalin gizo-gizo, wato WhatsApp ko media ma gaba ɗaya, social media, da haramta musu yin sharhi game da wannan dabarwa da kuma hana masu yin ma social media gaba ɗaya. Wannan daƙiƙanci ne na ƙarshe. In ka haɗa ma'aikatan gaba ɗaya, ma'aikata nawa ke akwai garin jihar Katsina? Idan ka ɗauki jihar gaba ɗaya, ma'aikatanta 19,322. In ka ɗauki na ƙananan hukumomi, yawansu gaba ɗaya 26,123. In ka ɗauki malaman makaranta na primary school gaba ɗaya, su 16,568. In ka tara su gaba ɗaya, mutum 62,010 su ne ka ce kada su yi social media. Za ka hana iyayensu ne su yi? Za ka hana 'ya'yansu ne? Za ka hana matayensu ne? Za ka hana 'yan uwansu ne? Za ka hana surukansu ne? Za ka hana maƙwabtansu ne? Za ka haɗa wa'anda suke amana tuku-tuku tsakanin su shiga social media? Kuma kana ƙara ma kanka, kai sakataren gwamnati, kai shugaban ma'aikata, ke gwamnatin jihar Katsina, kina ƙara ma kanki baƙin jini ne a wajen ma'aikata, hatta wa'anda suke son ki. Kuma a cikin gidan mutum za ka je ka bi shi ne? Ba ku da database, ba ku da technology, ba ku da control over social media, ba za ku iya ba.
Da kun bari ma kila in wani ya kalli social media wanda ke son ku, in ya gani ya ce ban yadda ba, kuma ya yadda ya gaya wasu cewa su ma kada su yadda. Amma kun hana su, kun ma kanku mummunan rauni. Kuma daga cikin miliyan 7 da dubu 800, dan kun ce 62,000 kada su social media, to sai me? Ni duk lokacin ne posting na abu, abin da mutane ke bi na na jihar Katsina mutum miliyan 1 da dubu 800 ke bi na. Dan kun ce 62 su daina bi na, sai menene? Ba abin da zai faru. Kamar ka ɗauki ruwa ne daga cikin teku ka ce ka ɗauki ɗigo guda, ko zai rage tekun nan? Ba zai rage shi ba. Na huɗu, kusan sati 3 da ya wuce ana ta dambaruwar dattawan jihar Katsina za su nemi Mahadi. Dattawan jihar Katsina sun gayyaci Mahadi. Dattawan jihar Katsina suna son ganin Mahadi. Dattawan jihar Katsina sun shiga a cikin dambaruwa tsakanin Mahadi da gwamnati, za su gayyace shi. Ya zuwa yau dai babu wani dattijo ko dattawa ko ƙungiyarsu ko wakilansu da suka nemi ni. Sannan ina fatan su yi makansu ƙiyamar leli. Ina fatan su je su yi istihara su ga amfani ko rashin amfanin zuwa wajen Mahadi ko kiran Mahadi ko neman Mahadi ko zama da Mahadi. Na tabbata in sun yi istihara Allah ya karɓa, zai haskaka musu, zai gaya musu gaskiya cewa kada ku je. Saboda me? Cikin watan February 2017, mai girma gwamna, Right Honorable His Excellency Dallatin Katsina, gwamnan jihar Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, babban yayana, ya kira taro a Hotel 17 a Kaduna na dattawan Daura da Katsina. Ina cikin waɗanda suka je taron nan, don ni ma dattijo ne, duk wanda ce wuce shekara 60 ya ɗora, ai shi ma dattijo ne. Ina cikin taron nan. Bayan an shiga taro ya zo an yi addu'a an yi komi. Farko farkon taron nan, mai girma gwamna kuma zai tuna, kuma ku dattawa waɗanda kuka zo taron nan za ku tuna. Kuma na san fiye da 40 a cikinku. Ya buɗe baki ya ce, wannan zaman na 'yan gida ne, kuma ba maganan tonan asiri ba ne ba ko wulaƙanci ba. A'a, amma ina son dattawan da ke cikin wurin nan a gaya man ɗaya wanda bai zo neman alfarma da ba ne masa a gidan gwamnati. Wallahi suka yi tsit, ba wanda ya magana. Wa'anda ba kwa tunani sun zo wajen mitin ɗin nan wallahi. Kowa ya shiru. Wa'annan da ake cewa dattawan da za su nemi Mahadi, ƙalubalen da gwamnati masu kenan cewa cikinsu a gaya musu, gaya mai ɗaya wanda bai taɓa zuwa gidan gwamnati ya nemi alfarma wurinsa ba ya ɗaga hannu. Kowa ya shiru. To in dai irin wa'annan dattawan ne za a ce za su neme ni, ko za su zauna da ni, ko suna son su yi sulhu, wallahi ba su da wannan matsayin. Saboda ko an zanna ba za su yi adalci ba, saboda gwamna ya zama mai gidansu, ya yi musu alfarma. Duk inda ka ji an ce an maka alfarma, to an baka abin ne ba bisa ga cancanta ba. Sai dai kawai an kalli fuskar ka an maka, kuma an maka saboda rana irin wannan ranan wanda za a gaya maka magana da baka iya ba da ansa. To shi yasa nake ganin kada dattawa su ɓata lokacinsu, musamman idan aka yi la'akari da suna ina ake wannan taɓargaza a Katsina, suna ina aka talauta jiha, suna ina ake karkashe mutane, suna ina ake koran mutane daga gidajensu, suna ina ga 'yan gudun hijira na a sansanin 'yan gudun hijira. Ba wanda ya ji muryarsu har yau, ba wanda ya ji tsawatawarsu har yau, babu wanda ya ji damuwarsu har yau. In ma sun yi, sai dai in sun yi ne a cikin gidajensu da zaurukansu da fadarsu. Saboda ka irin waɗannan mutanen kamata yi lokacin ku ya wuce, ku yi haƙuri. Mutanen Katsina suna cikin bala'i, kun kasa taka birki, kun kasa rawar ganin fitar da su cikin wannan bala'i. Wanda ba daidai ba ne a cikin irin wannan lokaci, lokacin da ake waye ma mutane da kawunansu, ake ba su 'yancin sanin labarai masu sahihanci wanda zai iya kuɓutar da su daga cikin wannan fitina.
Wai a ce lokacin za a zo a roƙi wani ko a taka ma wani birki ko a yi sulhu da wani. Kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, tun da ya riga muku alfarma, ku tsaya a kan doron alfarmar gwamnati, amma ku kiyaye Mahadi, ku yi nesa nesa da ni. Sannan na biyar, addu'a dai ta gagara har yanzu, amma dai babban jin daɗi, duk an ba malamai kuɗin addu'a kuma ba sauran ko kobo. Idan kama malami ₦10,000 yanzu da matan shi guda huɗu da 'ya'yan shi guda 15, yana gidan haya, yana san ruwa, kullum sai ya sayi jarkar ruwa 10 ko 20. Ai wannan kuɗin addu'a a sun riga sun shiga ciki. Saboda haka in za a addu'a nan gaba, sai dai a yi addu'a turaren kura. Turaren kura shine duk waɗanda suke zuwa farauta sun san ran da ka je ka gano cikin rami akwai kura, to sai ka je da hayaƙi, sai ka je da ruwa, sai ka je da dundufa masu kiɗa. Idan kai hayaƙi, kai hayaƙi, kai hayaƙi, aka buga dundufa ta 'yan farauta ko sarewa, sai ka leƙa, sai ka ce ga ta can na hango bakinta, a ƙara hayaƙi, a yi ta hayaƙi, sai ta zo gab da fitowa, sai hayaƙi ya ƙare, sai ruwa ya ƙare, mai bugun ganga ya gaji, sai a ce to bari a koma sai goben an dawo. Ita kuma da an tafi sai ta sake komawa can ƙuryar rami. In ka zo gobe sai ka ƙara maimaita hayaƙi, kai ta hayaƙi, kai ta zuba ruwa. In ta zo bakin rami, ruwa ya ƙare, hayaƙi ya ƙare, ta ƙara komawa. Haka za ta wahalar da kai. Saboda haka addu'an nan ta koma kamar turaren kura. In za a sake tara malamai, sai an sake ba su kuɗin addu'a. Waccan kuɗin addu'a ta riga ta wuce. Saboda haka daga ƙarshe ina so in tunatar da sakataren gwamnati, Malam Mustapha Inuwa, kazar ƙarfi tana nan. Na riga na rubuta cek, kuma ya san idan aka rubuta cek ya wata 6 sai an sake rubutawa. Miliyan 300 tana nan tana jiran shi a matsayin tukwici da kazar ƙarfi. Idan zai iya kawo man takardu guda biyu wa'anda sai na tabbatar da sahihancin su, cewa ƙarar da aka kai shi da shi da mai girma gwamnati da sauran jami'an gwamnati manya-manya, inda aka zarge su da sata kuɗi ko almundahana da kuɗi ko karkatar da kuɗi ko ɓannatar da kuɗin gwamnatin jihar Katsina a shekara ta 2018. An tambaye shi a hirar da ya a hannu da yawa a gidan rediyo Najeriya na Kaduna cewa ina wannan ƙara ta kwana. Ya ce ai an wanke su gaba ɗaya, an kori wannan ƙara. Na ƙalubalance su cewa in gaskiya ne ya kawo takardu rubutattu daga ICPC da EFCC su tabbatar da cewa an wanke shi. Insha Allah in yi haka, tun daga naira miliyan 100 na fara har aka kai miliyan 300, amma dai har yanzu bai zo ba, bai aiko ba, bai yi waya ba. Kila ya rena ne. Zan ƙara tuntuɓa 'yan uwa da abokan arziki. In suna ganin na yi ƙwauro ne, to sai in ƙara, in ƙara kuma in jira. Sai dai ana cikin wannan halin, kafin ya kawo takarda an wanke shi, sai ga takardu a hannuna guda 13 daga ICPC, daga EFCC, suna binciken wasu almundahanoni daban-daban na yaudara da cuta da sata da zagon ƙasa da karkatar da kuɗin gwamnati. An rubuto su, an kwanta a takardun nan, amma Allah cikin hikimarsa da ɗaukin da yake kawo mani, na samu takardun nan suna nan a hannuna tabbatattu. Saboda haka a wani shiri mai zuwa, insha Allahu, zan zo in yi baje kolin game da ƙararrakin da aka kai jihar Katsina da sunayen wanda aka kai jihar Katsina ƙara a EFCC da ICPC. Cikin shekara 3 da ya wuce an kai su ƙara sau 17. Tawa ita ce sau 18. Insha Allahu zan bayyana muku da kwanan wata da reference number na takarda da wanda ya kai ƙara da musabbabin kai ƙara da kuɗin da ake tunani a cikin wannan ƙara an yi zaluncin su, an yi sama da faɗin su. Wannan alƙawari ne, insha Allah kuma zan cika muku wannan alƙawari. Waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu Ƙawiyan azizan.
Amma da sauran kallo rana da mati